Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau ina so in yi bayani akan based on comment ɗinku da nake gani. Gaskiya ina jin daɗin comment ɗinku. Comment ɗinku suna da matuƙar muhimmanci a gurina. Na gaya muku wannan hanya ce muka fito da ita insha Allah, wadda duk wani ɗalibin ilimi za mu yi ƙoƙari mu ga yanda zai yi ƙoƙari ya fahimci physics da harshen Hausa. Na fara shi, ina da lectures guda biyu, akwai na Turanci, akwai na Hausa. Amma na Hausan ya fi zama, ya fi tafiya bisa ga na Turancin, saboda mutanenmu suna so su fara gane yanda ake iya fassara al'amuran nan suke tafiya da Hausa. Duk da yake presently a ABU, Ahmadu Bello University Zaria, akwai yanzu haka presently wani wanda na je an ce ya fassara littattafai na physics, chemistry duka da Hausa, wanda insha Allah very soon za mu samu waɗannan littattafan kuma za su yawaita cikin al'umma. Yau za mu yi magana akan Ohm's law, kamar yadda wani ya yi comment. Na ga comment ɗin ka kai ma mai magana akan simple harmonic motion. In brief, simple harmonic motion yana magana akan motion of a body or particle along a straight line such that the acceleration is directed towards the center. Simple harmonic motion is broad, yana da yawa sosai, saboda shi yana magana akan motion of a body or particle, wani motion na wani body ko particle wanda ke tafiya in a straight line in an sake shi ya je, amma dai acceleration, movement din shi is directed towards the center, da tsakiya nan ne ƙarfin tafiyan shi yake. So idan muka zo, akwai formulas da dama, derivations da dama na samo case of simple harmonic motion. So it's bold. One lecture cannot be enough for that simple harmonic motion, but inshallah I'll find a time to solve that simple harmonic motion in some lectures, inshallah. So ban manta da kai ba. Wanda yake magana akan Ohm's law, shi ma yana da yawa Ohm's law, amma yau zan yi bayani akan menene wannan Ohm's law din, ka gane wannan law din. Wannan Ohm's law din, law ne yana da matuƙar muhimmanci idan ana magana electricity in general. From the statement na law din, duk aka ce law doka ce, dole a ƙarshe wurin bayani ka ce "stated that", an ce kaza, don ba kai ka ce ba, dama an gaya ma law ne, shari'a ce an hitar da ita. Muka ce Ohm's law state that, muka ce Ohm's law state that the current flowing or passing through a metallic conductor is directly proportional to the current, to the potential difference across its ends. Let me state it. Stated that Ohm's law state that the current flowing or passing through a metallic conductor is directly proportional to the potential difference across its ends. Fine. Ku duba da kyau statement ɗin law ɗin ne. Yace stated that the current flowing or passing through a metallic conductor. Menene metallic conductor? Yace current wadda ke tafiya through a metallic conductor. Menene conductor? Conductor are materials that conduct, that allow electrons to pass through it easily. Don haka waya is a very good example of conductor. Menene conductor? Yana barin electrons su yi passing cikin su easily. Electrons suna bi cikin waɗannan wayoyin. That is a conductor. Waya, ƙarfe, duk wani abu wanda kasancewa idan an aje shi an ka sa wuta za ta shiga ciki ta bi ta je inda take. Shi yasa yanzu waya komai tsawonta, daga can in aka sanya wuta, in ka kunna ta, daga nan in ka taba sai ma shuke, saboda mi? Electrons are passing through daga can zuwa nan. That is abin da za ku sani. Don haka metallic conductor, e.g. wire, is directly proportional to the potential difference, PD, that is voltage, across its end, da inda ya tsaya. Don haka mathematically voltage is directly proportional to the current. Amma na gaya muku ko jiya ga lesson ɗina na cewa duk lokacin da kake da law, Directly proportional in zai hita, me zai hito? Equals to constant. Inversely proportional in zai hita, equals to 1 over constant, tare da wannan abu da yake tare. Don haka yanzu sai mu ce menene constant? Abinda a constant cikin shi in zai fito, sai mu ce resistor, that is IR. Don haka wannan shine Ohm's law, V equals to IR, still Ohm's law. A nan ƙarin bayani ga wannan where, sai mu ce where menene waɗannan duka variables ɗin? V is the PD or voltage, I is the current, R is resistor. Ta, wai menene wannan Ohm's law yake magana akai? Idan ana magana kan waɗannan abubuwa guda uku, su ne ke magana akan wuta: current, voltage, resistor. Waɗannan abubuwan tare suke tafiya ga wannan wuta da muke amfani da ita ta NEPA. A misali, wannan wutar cikinta akwai current yana nan, voltage. Ku iya gane menene current, menene voltage, menene resistor. Current cikin wuta yake shinhiɗe, yana nan lahiya lau. Voltage ruwa, kamar ruwa yake, shi tafiya yake yi. In yayi yawa, wuta ta yi yawa; in yayi kaɗan, wuta ta yi kaɗan. Voltage shi ke kashe mutane idan wuta ta yi musu shocking. Lokacin da ta yi shocking, idan voltage ya bugi mutum da yawa, sai mutum ya mutu. Shi ne voltage. Resistor shi kuma amfanin shi storage of charges. Idan wutar ta zo, ƙarfin da ke gare ta, resistor sai ya rage mata ƙarfi, shine amfanin shi. A koda yaushe nake ba ɗaliban ilimi misali na wannan Ohm's law. Ta wace hanya? I'm not good in drawing. Misali, bari in ce wannan a ce wannan shanuwa ce. Let me call it a cow. Misali, ga wannan shanuwar, daga bayanta, duk wanda ya san normal shanuwa, za ka yi observing an ɗaure ƙafarta na baya. Za ka ga an ɗaure ƙafarta ta baya. Bayan ɗaure ƙafarta ta baya, daga nan ga wuyanta again akwai yaggiya wadda wake janta? Wani na ja. Duk wanda ya san shanuwa, mostly cow, za ka ga an turo ta. Wannan na baya yana janta, wannan na gaba yana janta. Ita kuma normally tana da normal tafiyar da take. Ga shanuwa nan guda da yaggiya gaba yana janta. Na gaya muku I'm not good in drawing, so that's why I wrote the name as cow. Na baya yana jan yaggiyar ta baya. To wannan shine Ohm's law. Ta wace hanya? Wannan shanuwar da annan tana wannan tafiya, wannan na baya, asali wannan tafiya ita ce voltage, ita ce current. Normally tana nan tana tafiya, current dama tana tafiya. Amma me ke tura ta, janta da me ke janta? Abinda ke janta voltage. Me ke raba gyara ta? Resistor. In kun gane, wannan shine Ohm's law. Ga shanuwa, normal tafiyar ta, current tana nan da shi abunta. Wa ke janta gaba tana tafiya in this direction? Shi a voltage. Wa ke jawo ta yayi maintaining speed ɗinta? Shine resistor. Wannan shine a taƙaice bayani akan Ohm's law. Current normal tafiyar ta, mi ke janta? Voltage. Mi ke maintaining speed ɗinta? Shine resistor. Idan kun san haka, duk hanya guda uku ce kawai ake iya sarrafa wannan Ohm's law. Hanya ta farko, V equals to IR. When you were asked in a calculation of Ohm's law to calculate voltage, use the formula V equals to IR. When you were asked to find I, you make I subject of the formula. Ya ake mai da shi subject of the formula? Sai mu ce ai muna da V equals to IR. A raba kowane gehe da wacce ce wadda ba mu so, that is R, coefficient of I. Saboda ni ta sama ta kashi ta ƙasa, sai mu samu I equals to V over R. Kun ga formula ta biyu. Ga ta ɗaya already mun santa. Again, Sai mu ce mun san muna da V equals to IR. Me muke so mu samu? Subject of the formula, R. Again, shi ma sai mu ce mu raba kowane gehe da mi? I. Ta sama ta kashi ta ƙasa, sai mu samu R equals to V over I. Wa'annan formulolin su ne, ga ta farko, ga ta biyu, ga ta uku. Su ne formulolin da ake amfani da su idan za a yi solving case of Ohm's law. Amma ga wata hanya mai sauƙi, we call it Ohm's triangle. We call it Ohm's triangle. Triangle ne gare mu in this format. Gashi da mi da mi gare mu? V, I, R. Idan za mu samu ta farko, wannan equals to wannan, V equals to I R. Ta farko ta fito. Ta biyu fa? I equals to V over R. Ta biyu ta fito. Ta uku fa? R equals to V over I. Ko wannan ka bi ko kayi wannan ko wannan, duka ɗaya ne, straight. In ka ɗauki guda, sauran ta sama sauran. In ka ɗauki I, this over this. In ka ɗauki R, this over this. Waɗannan su ne hanyoyi guda uku da ake iya samo Ohm's law. Daga yau ɗalibin ilmi ya gyara, kamar yadda mutanenmu ke cewa idan wuta ta yi kaɗan sai a ce mata ne half current. No, it's wrong. In physics we don't have anything half current, but we have two voltages. We have high voltage and we have low voltage. A matsayinka na ɗalibin ilmi mai karatu a fannin science, abin kunya ne wuta ta yi kaɗan a ce kaya wutar can ka ce half current. No, sai dai ka ce ni low voltage. Idan wuta ta yi yawa har tana kashe kwai, ta kashe TV, sai ka ce ni wutan nan ta samu high voltage. Da wannan zan iya cewa daga yau duk ɗalibin ilmi kar ya sake kiran wuta half current, sai dai ya kira ta mi? Low voltage. Saboda mi? Voltage ɗin shine ke jan wuta, shine ke yawa ko yayi mi ko yayi kaɗan. Sai ku iya ganewa current gefen shi daban, voltage gefen shi daban. Resistor, capacitor, inductor, inductance, duka amfanin su su rage ma wuta ƙarfi. Shi yasa idan ka duba cikin injinin mashin, injinin TV ko rediyo, za ka ga wasu ƙarhuwa nan, wannan tsaye, wannan, to duk su ne resistor, inductor, capacitor. Saboda idan aka sa mai wuta ko batiri, wutan na shiga cikin shi, su ne za su fara tsotsewa, sai su bar daidai wutar da yake buƙata ya yi aiki da ita. Da wannan, insha Allah, ina tunanin yanzu kai mai magana akan Ohm's law ka ga abin da Ohm's law. Ka riƙe wannan diagram, kar ka manta. Wannan misali shanuwa ce, abin da ke jan ta voltage, dama tana da current. Mi ke maintaining speed ɗinta, mi ke rage mata gudu? Shi a resistor. Wannan in short shine Ohm's law. Kar ku manta ku yi subscribe da YouTube channel nawa saboda samun full videos nawa, kuma ku dinga comment, ku yi sharing, ku yi subscribing, ku gaya ma 'yan uwanku, abokananku, ku yi musu bayani saboda su yi ƙoƙari su zo su fahimci physics a sauƙaƙe. Comment ɗinku suna da matuƙar muhimmanci a gurina. Na gode, a sha ruwa lafiya.